Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zamu nuna maka yadda zaka sayi a dala a Binance. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon kayan da nan, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shirye mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake yi. To bari mu shiga cikin bidiyon. Bayan ka shiga exchange ka kamar haka, sai ka taɓa wallet ɗin nan da ke ƙarshen ƙasa, sai ka taɓa buy ɗin nan, sai ka zo ka taɓa P2P ɗin nan da ke ƙarshen ƙasa. Bayan ya buɗe ma kamar haka, ka lura da kyau, zaka ga nan gurin yana kan USDT. Idan ba akan USDT yake ba, zaka canza su zuwa USDT. Sannan nan sama shi ma ka lura da shi, zaka ga yana kan USD, zaka taɓa shi sai ka canza shi ya koma naira kamar haka. Zaka zo nan gurin sai ka rubuta NGN. Idan kuma ta fita kamar yadda ka ganta a ƙasan nan, kawai kanta zaka taɓa. In bata fita ba, zaka shigar da ita kamar yadda ka gani. Ga nan, bari in rubuta NGN. Yawwa, sai za ta fito kamar haka, sai ka taɓa kanta. Shikenan, zaka ga ta canza zuwa Nigerian money tunda da naira zaka biya. Sai ka duba nan gurin, ga nan inda kaga an sa amount, nan zaka taɓa. Kar ka damu da waɗannan farashin na ƙasa, saboda ko ka taɓa ba za su baka dama ka siya ba, saboda da yawan su ba sa sai da na adadin kuɗin da kake so. Bayan ka taɓa shi haka, zaka zo ka shigar da adadin na kuɗin da kake so ka siya. Misali, mu za mu sayi na 25,000, to kuɗin za ka shigar a nan gurin. Bari mu shigar. Bayan ka sa kuɗin kamar haka, za ka taɓa wannan confirm ɗin. To ka lura da kyau, ga jeri nan an baka duka waɗannan mutanen da kaga sun fito, to duk wanda ka taɓa za ka iya siya ta wurin shi. To mu bari mu siya a wurin wannan Damilola. Yawwa, sai ka zo ka sake shigar da adadin kuɗin a nan gurin na 25,000 muka ce za mu saya. Bari mu sake shigarwa kamar haka. Bayan ka shigar da kuɗin, za ka duba nan gurin da kyau, za ka ga adadin dalan da za su baka na 25,000, saboda idan bai kai adadin da kake buƙata ba, sai ka ƙara yawan kuɗin. In kuma ya kai, kawai sai ka taɓa nan gurin. Bayan ya buɗe ma kamar haka, ka lura da kyau, ga inda aka sa make payment, shi za ka taɓa kamar haka. Yauwa, ga account number nan da suka ba mu dama mu biya guda biyu, ga PalmPay ga Opay. To mu bari mu biya ta Opay, Opay za mu ɗauka, sai ka taɓa kanshi kamar haka. Yauwa, sai ka ja shi sama kamar haka. To ka lura da kyau, ga sunan da aka baka nan, sunan account number Damilola. To sai ka duba account number ga nan, sai ka taɓa nan gurin kai kwafi. Ga nan za ku ga ina yin kwafi ko. Bayan ka yi kwafi na account number kamar haka, ka lura da kyau, nan ƙasan nan ba za ka taɓa shi ba sai ka je ka biya kuɗi. To bari mu je mu biya kuɗi mu dawo, sai mu zo mu taɓa. Ga nan na saka account number, ga nan sunan ya fita daidai, Damilola Aisha. Ga nan na biya. Yawwa, ga nan kai tsaye. Yawwa, ga nan, bari in yi screenshot bayan na biya, ga nan. Yawwa, to bari mu koma Binance ɗinmu saboda mu je mu danna cewa mun biya kuɗi saboda su saki mana token ɗinmu. Ga nan na shiga Binance ɗina. To kai tsaye bayan ka dawo Binance ɗinka kamar haka, za ka taɓa nan gurin, ga nan da ke saman nan ta nan gefe. Za ka taɓa shi, ga nan na nuna ma. To in ka taɓa shi kamar haka, za ka jira shi kamar haka. Yawwa, sai ka taɓa pending ɗin nan, pending payment, shi za ka taɓa kamar haka. Yawwa, bayan ya buɗe kamar haka, za ka ƙara taɓa wannan make payment, sai kai cancel na waɗannan account number tun da ka riga ka biya. Yawwa, nan gurin shi ake so ka taɓa don ka tabbatar musu da ka biya. Sai ka zo ka taɓa wannan "I have transferred", sai ka taɓa nan gurin ya zama good, sannan sai ka taɓa confirm payment. Yawwa, ga nan zaka ga yana ƙirga, sun ɗibi adadin time minti 13 da saƙon 20 da wani abu. To kafin wannan time ɗin ya gama cika, Shi wanda ka sai token a hannunsa, ma'ana wannan vendor ɗin da ka sai token a hannunsa, ya saki ma token ɗinka ya tura maka. Yanzu zai je duba account ɗinsa na banki don ya tabbatar da ka saka masa kuɗin da gaske, tunda ka danna cewa ka biya, shi kuma sai ya saki ma. Ka lura da kyau, nan ƙasa za ka ga appeal. To ga appeal na a ƙasa, shi za ka taɓa, sai ka rubuta complaint a wurin. Su kuma hukumomin Binance za su bincike sa dalilin da yasa bai tura ma ba, bare kuma ma kafin time ɗin ya cika ya riga ya saki ma token ɗinka. Ga nan yanzu ma muna ɗan jira saboda ya saki mana, tunda mun danna cewa mun biya, zai je duba account number sa. Yawwa, ga nan yana ƙoƙari. Yawwa, ga nan ya saki mana token ɗinmu. Yanzu haka USDT mu ta riga ta shigo Binance ɗinmu, ga nan kamar yadda kuke gani haka. Bari in je in duba balance ɗina don in tabbatar da ta riga ta sauka. Zaka koma baya kamar yadda ka gani, ga nan na taɓa wallet. Yawwa, sai ka zo nan ka taɓa funding ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, sai ka duba daga nan ƙasa, ga nan USDT, ga nan USDT da muka siya na 25,000 guda 30.47. Wannan shine a taƙaice yadda ake siyan dala a Binance. Ku biyo mu bidiyo na gaba don ganin yadda ake sai da kuma dalar, ma'ana ka saida ta zama naira ka tura zuwa account ɗinka na banki kai tsaye. Kar ka manta ɗan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake. Sannan kar ka manta ka duba description, za ka ga mun ajiye maka WhatsApp group da Telegram group namu, ka daure ka yi join don samun sabbin legit mining app and airdrop da ake samun token na kyauta. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.